Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna shaida cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah. Muna kuma shaida cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkanin wanda suka bi wannan tafarki na musulunci zuwa ranar gobe kiyama, ranar sakamako. Yan uwa masu girma, a wannan lokaci da muke ciki na siyasa, kuma nan kurkusa za a yi zaɓe, ya kamata musulmai kowannen mu ya zamanto ya ba da gudunmowa na yin wannan wato ainihin zaɓe lami lafiya. To amma babu laifi, ko da yaushe musulunci yana da abin faɗi akan komai. In ka ji mutum ya ce babu wani abin da musulunci ya faɗa akan wani abu, to ƙarya yake, bai dai karanta ba ko bai sani ba. Komai da kake zato musulunci ya yi bayani a kansa, ko a dunkule ko kuma a farfashe. Siyasa ba wata aba ce wadda ta ɓuya a musulunci. Musulunci na ba wa siyasa ƙarfi mai yawan gaske, saboda jagoranci a musulunci ba abun wasa ba ne. Jagoranci abu ne mai muhimmanci ƙwarai a musulunci, ba a wasa da shi, saboda ƙarfi ne wanda Allah ta'ala ke tattara ma shugabanni domin su kamanta gaskiya, musamman abin da ya shafi amana da haƙoƙan mutane. Ko ba musulmi ba ne yake ƙarshen musulmi, musulmi yana jagoranci, gobe kiyama Allah zai tambaye ka menene haƙƙinsa. Zai gamu da Allah wajen kafircinsa, amma idan aka cuce shi a ƙarƙashin jagoranci na musulmi ko na musulunci, sai an fita mashi da haƙƙinsa. Haka ba abu ne na wasa ba. Abu mafi girma bayan musulunci da ake buƙata a wajen shugaba, amana. Shugaba ya zamanto mai amana, ba ɓarawo ba, ba wanda zai kwashe dukiyar mutane ba, wanda yana takatsantsan, yana tsoron abin da Allah ta'ala zai iya yi mashi gobe kiyama idan ya taɓa wani abu na mutane. Shi yasa hadisin Abu Zar, Allah ya ƙara mashi yadda, ginshiki ne akan wannan tafiya wanda ba za a gaji da jinsa ba. Abi Zar babban sahabi ne na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai imanin gaske. Annabi sallallahu yana ji da shi cikin sahabbansa. Abi Zar al-Ghifari shine wanda ake ana bala'i a Makka, an hana musulunci sakat, ana sallah a ɓoye, ya zo ya karanta Alƙur'ani a cikin Kaba, aka dake shi hasan da ya suma saboda imaninsa. Ba ƙaramin sahabi ba ne. Shi ya sanadiyar musuluntan kabilar su gabaki ɗaya, Gafar, babban sahabi ne. Amma da ake raba makamai, sai ya zo wajen Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Ala tastamilni, ni ma ba za a bani shugabanci ba, a bani matsayi?" Saboda dan adam yana son matsayi, yana son girma. Ya ce: "Ba za a bani matsayi ba, ni ma a bani gwamna?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, kafin ya mai magana, sanda ya ɗora hannunsa akan kafaɗan Abizar, wannan alama ce ta kan nutsu, kar hankalinka tafi wani waje, ba na hankulanka gaba ki ɗaya. Wannan shine ma'ana. Dan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga dama sai ya bashi ansa. Sanda ya ɗora hannunsa, hannun Annabi sallallahu mai daraja, ya ɗora akan kafaɗan Abizar, saboda ya tattaro hankulansa gaba ki ɗaya, ya ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa akan shugabanci. Ya ce sai ya ɗora hannunsa akan kafaɗana, sai ce: "Kana da rauni." Kaga imanin wanda ya je karanta Alkur'ani a lokacin da ko sallah ba a iya yin sa a bayyane. Da kashe shi za su yi, da ba dan akwai sauran kwana a gaba ba, sai na Abubakar shi ya zo ya ƙwace shi, radiyallahu anhu. Mai irin wannan imanin a wani lokacin da baka iya cewa kai musulmi ne a fili, ya ce: "Innaka da'ifun." Saboda imani daban wani lokaci, rauni na jagoranci daban. Ka zama jagora kana jin tausayin waɗansu, kana son waɗansu, baka iya cewa ɗaurawa ne, baka iya cewa a kaiwa ne a je a sare shi domin ya sare mutane. Wannan rauni ne, ba imani ba ne. Shugaba ba a saninsa da haka. Shugaba ba magana ce ta mu'amala ba, magana ce ta yayi kawai abin da ya dace da yanayi. Shi sa ake alfahari da Umar dan Khattab, Allah ya ƙara mashi yadda.
Ya yi shugabanci a musulunci ba na wasa ba, saboda ƙarfin shugabanci da aka kashe wani, ya ce a kashe waɗanda suka kashe mutane, suka yi ta magana cewa za a kashe mutum biyu ko uku huɗu aka mutum ɗaya. Ya ce bari in gaya muku, idan Sana'a, mutanen Yaman, kamar ka ce Kano ko Lagos saboda yawan jama'a, idan suka kashe mutum ɗaya sai na kashe su gabaki ɗaya, in ji Umar ɗan Khattabi, saboda a dakatar da kisa. Ba magana ce ta ƙwaƙwalwa ba, magana ce ta ka ba wa mutane abin da suke buƙata. Da za a kawo shugaba jarumi a Najeriya, za a kashe manya da yawa cikin mabarnata saboda a dakatar da barna. Haka za shugabanci ba zama a sahun gaba ba ne a sallah ko yawo da casbi ko haddace Qur'ani. A wani abu ne, sifa ne daban na ka tabbatar an yi abin da ya dace, ko ana so ko ba a so. Ai shi yasa da aka saukar da babban alkalin alkalai yayi daidai. Shine shugabanci, shine shugabanci. Mai barna kowa ya shi a dakatar da shi, ko miskini ne a kama shi a hukunta shi. Idan ba ana haka ba, to gyara ba za ta samu ba. Shi yasa Annabi sun ce kana da rauni, ba raunin imani ba ne. A'a, Abu Zar ba raunin imani ba ne, ba zai iya jagoranci ba. Haka Rasulullahi. Saboda haka in ka dubi 'yan siyasa da yawa na Najeriya, ba za su iya shugabanci ba. Wasu ma barayi ne a fuskar su gashi. Saka jagoranci ya bambanta da ustazanci. Abu ne da wanda zai iya a bashi yayi, wanda ba zai iya ba ya kau, kar a zaɓe shi. Duk wanda yake da alaman barawo barawo ko wata sata sata, ko ta gaba ko ta baya, ba zai iya jagoranci a Najeriya ba. Kana da rauni. Sai ya ce mashi abu na biyu, wannan al'amari na jagoranci amana ce, ba wasa ba ne, jagoranci amana ce. Abu na uku ya ce ranar alkiyama za a tambayi wanda suka yi jagoranci, ba ma sallah ko zakka ko azumi ba, za a tambaye su ofis ɗinsu. Kuma akwai nadama a cikinta gobe kiyama, da walakanci da azaba da nadama ga wanda bai daidai ba. Da ya riƙe casbinsa yana zuwa masallaci da ya fi mashi, domin sai an tambaye ka kowa wanda ke ƙarƙashinka. In ka yi adalci ka tsallake, idan ba ka yi ba, bayan komai ya tabbata saura wannan, to shi ka sha azaban wannan. To haka kar mutane su dinga ganin abun wasa ne, abu ne na gaske. Kuma kai da ka taimaka ma azzalimi ya hau kujera, ba za ka tsallake ba, ba za ka tsallake ba. Kai idan ma ba azzalimi ba ne, ka san ga wanda ya fi dacewa, duka sun dace amma ga wanda ya fi dacewa, ka zaɓi wanda ba shi ne fi dacewa ba, za a tambaye ka. Saboda haka al'amari ne wanda kowa ya yi tunanin abin da zai bayani na wanda ya zaɓa. Kamar yadda ya gabata, wannan tsarin na Yahudawa ne dama. Muna shiga ne ciki tsundum saboda a rage sharri da zalunci, shine maksudi. Ba ka da wani wanda zaka ce saboda kaza da kaza, ba tsarinmu ba ne wannan, tsarin su ne, amma dole mu shiga tsundum saboda kar a mana illar da ya fi illar da muke ciki a yanzu. Allah ta'ala ce wayannan matan da muka saurari bayanin su a yanzu, ta ce lallai ka biya shi, kai mai sakamako mafi alkhairin wanda ake so a wa sakamako na ƙwarai, wanda za ka ba shi aiki ka nutsu ka je ka yi bacci, mai amana, mai ƙarfi. Ƙarfin nan kuma ya kewaye abubuwa da yawa a musulunci. Ƙarfi na zuciya, ba taushin zuciya ba na tausayi ka kasa yin abin da ya dace. Ƙarfi na zuciya yana cikin abin da ake buƙata. Ƙarfi na jiki yana ciki. Ƙarfi na ƙwaƙwalwa yana ciki. Ƙarfi na ɗaukan wato ainihin matsaya. Wa iza azamta fatawakkal ala Allah, haka ake son shugaba. In kai matsaya akan wani abu wanda gane gaskiya ne, ko an ki ka tsaya akai. A da aka saukar da shi ba ya sauka ba, ana ta hayaniya da yanzu turancin a ya ragu. Da ana haka dawo abubuwa da yawa, ai da abubuwa sun gyaru. Ai wani sai ka taka shi tukunna. Kana shugaba baka taka ba, ai baka yi aiki ba. A ƙasa irin Najeriya, ga kawuna na wanda ya kamata a saukar da su suna yawo, ana daga masu, ana jinjina masu barayi.
Ai shugaban da zai Najeriya sai an samu namijin gaske. Farko sai an samu tarihinsa na da tsafta, domin da zaran kana mummunan tarihi baka isa ka taba su ba. Ai bayan tare kai barna, wa za ka taba? Ai bai tabuwa. Ai wanda kai binciki tarihinsa ba da ra'ayi, an buga an buga babu abin da za a yi faɗi, shi zai yi jagorancin Najeriya. Sai ya taka ka taku, ba inda za ka kai shi. Ba za ka ce ya yi gwamna ya yi sata ba, ba za ka ce ya minista ya yi sata ba, ba za ka ce ya kaza ya yi sata ba. Shi zai iya mulkin Najeriya. Amma ka ɗauko wani tsohon ɓarawo, wallahi tallahi abin ba zai gyaru ba, saboda ana cikin wani yanayi na wato na mugunta. Baka jin yanzu ana ta kawo mutane, an kama wani miliyan 20, an kama wani miliyan 10, an kashe wannan, ba yadda za a yi saboda ba ƙarfin jagorancin. Saka dole sai an samu ƙarfi sosai, ba na wasa ba kuma. Wannan dama ce Allah ya bamu muna raye. Idan har mun kai lokacin nan, kowa ya kyautata niyya, ya zaɓo da zai iya maganin wannan matsalolin mai amana. Idan an ɗan koma baya kaɗan, shi wannan yaƙi da rashawan nan fa yana hannun fa mulki ne fa, masu mulki ne fa za su iya yaƙan wannan. Kana talakan ka sai dai kai wa'azi a masallaci, amma mai mulki idan ya yi niyan maganin yan rashawa a Najeriya, yanzu misali aka kama mutum 1000 a Najeriya aka je aka ɓoye su, komai zai gyaru, kowa zai ga ibra. Amma ana ganin manya-manyan beraye suna yawo cikin jama'a, ba sai ma jinjina musu ake ana daga musu, ai ba za a gyara mun ba. Yanzu bayan an koma satan mutane, a ce a kawo kuɗi, duk abin da ya ja wannan barna da cinye dukiyar ƙasa da rashin kula, shi ya jawo za a samu irin wannan barna. Wannan handama, duk abin da mutum zai sarrafa ma kansa shi ya more waɗansu wahala, duk shi ma rashawa ne. Ai shi yasa a abin nan haɗin kan 'yan Afirka AU a bayanan da suka yi, wanda yake alƙaluma na bincike su suka tabbatar da wannan, an kuma buga shi a jaridu wanda ba a tume su ba, na cewa sama da biliyan 600 aka kwashe a Afirka tsakanin shekara ta 1999 zuwa 2015, shekara 20 aka kwashe wayannan kuɗaɗen. Wannan kaɗai ya isa musiba ga ƙasar Afirka gabaki ɗaya, na a rasa hanyoyi, a rasa asibitoci, a rasa makarantu, a rasa sukuni, a rasa komai, a koma ta'addanci da sata. Sa'annan su wannan alƙalman su suka nuna cewa a Najeriya kaɗai biliyan 40, biliyan dala 40 aka kwashe a daidai wannan lokacin. Ba naira ba, daloli, biliyan, ba miliyan ba, biliyan. In aka ce za a raba wa 'yan Najeriya biliyan 1, sai an yi maganin talauci na inda dala ne. Don har yanzu kuɗin tana lalace, sai ka ba da wuri na gugan wuri 350 a baka dala 1. To ga sace-sace nan ba iyaka ana ta yi har a wannan gwamnatin. A baka ji sakataren gwamnati ba na tsohon sakataren gwamnati shi ma an rarrame shi ba, an kamo shi ba. Inda ana kama kowa, kowa za a kamo shi, za a gyara abu. Amma a ce mutum ɓarawo ne, shi ma bashi yana yawo, ya sauran barayi za su yi su ci gaba da sata. Yasa shugaban kasa lokacin da ya hau, wannan shugaban kasa wanda yake ka yanzu yake cewa idan ba mu kashe cin hanci da rashawa ba sai ta kashe mu a Najeriya. Ai gwamma mutuwan Allah ma akan mutuwan irin wannan mutuwa da ake yanzu na walakanci, saboda kuma cin hanci ne da rashawa, ba arzikin ne babu shi ba. Saboda ai hattara wajen zaɓe, saboda yana da wato ainihin wannan takardar ta zaɓe, kati, tana da ƙarfin gusar da maɓarnata da kawo mutanen ƙwarai kusa. Allah ta'ala ya ce Waɗanda muka tabbatar da su a ban ƙasa na mulki su ne suke tsaye da sallah, suke ba da zakka, suke umarni da kyawawa, suke hana munana. Shin abin da ya addabi 'yan Najeriya mafi yawa a yau, wato yaɗa fasadi na mundahana da danna haƙoƙan jama'a da cinye shi. Yan uwa masu girma, wannan katin amana ce, kowa ya yi lissafin yadda zai da katinsa, kuma ya sani Allah ta'ala zai tambaye shi. Duk wanda ya taimakawa wanda zai barna, to shi ma za a biya shi gobe kiyama. Duk barnan da ya sai an baka commission. Duk wanda ya taimaka ma wanda zai kamanta bisa kyakkyawan zato, to abin da yana alkhairi kai ma za a baka. In ma ya koma sharri, kai kai naka. Allah ya sa mu dace. A dúpẹ́ fún Ọlọ́run Ọba.